Auren mace fiye da ɗaya dai abu ne sananne a cikin al'umma, inda namiji guda ɗaya yake iya auren mace tun daga guda ɗaya, biyu har zuwa sama da haka. Dai idan aka ce mace ta auri maza sama da guda ɗaya, abu ne wanda yake na mamaki a cikin al'umma. Wannan dai aure ne wanda yake ya ba wa mace ɗaya damar auren maza sama da guda ɗaya. Wannan shine ake kira polyandry marriage. Ƙabilar Irigwe a Najeriya, waɗanda suke a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau kuma suke a garin Miyango, suna daga cikin ƙabila a Najeriya waɗanda suka yi amanna da irin wannan aure na mace ta auri maza sama da ɗaya. Abin mamaki dai a irin wannan aure shine ta ƙaƙa za a raba kwana, nan kuma ita za ta dinga zagayawa ko kuma su ne za su dinga zuwa a tare. Wannan dai su ne tambayoyi wanda suke cike cikin wannan aure na polyandry marriage. A cikin dalilan da irin masu wannan aure suke zayyanawa su ne yanayin tattalin arziki, inda suke ganin idan mutum ɗaya ba zai iya kula da mace ba, idan aka haɗu aka gangaɗa aka haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a iya fitar da a'i daga rogo. Dalili na biyu kuma shine wai idan mutum ba zai iya haihuwa ba, kaga idan suka haɗu su biyu kenan samo ɗa guda ɗaya. Dalilin da suka kawo na uku kuma shine wai idan ɗa ya tashi cin gado zai ci gado guda biyu kenan, na ɓangaren babansa na farko da kuma na ɓangaren babansa na biyu. Dai waɗannan dalilan nasu, wasu daga cikin al'umma na ganin su a matsayin dalilan da ba su da makama. Mai kallo da sauraro, yaya kake ganin polyandry marriage? Menene ra'ayinka kan wannan jagwal? Shin yaya kasancewar zamantakewar a ganinka za ta zama? Haɗa a comment section.